Akramakallah, a matsayinka na shugaba adali mai faɗan gaskiya, mai hangen nesa, wanda ƙasar ma gaba ɗaya dukkan mu mun tafi bacci, amma kai ka riga ka hango tafiya tun daga nesa, ka yi addu'a, ka yi kira cewa ga inda ya kamata a tafi, kuma Allah a cikin ikonsa ya zo ya tabbatar da haka. Aka zo Allah ya ba mu shugabanni a sama, wato shi Ahmed Bola Tinubu da kuma Kashim Shettima. Yanzu aski ya zo gaban goshi. Idan Allah ya kai mu da rai da lafiya, gobe za a rantsar da su. To, wane ɗan bayani kake da shi, malam, ko kira ga ita wannan sabuwar gwamnati wanda ake sa rantsar da ita gobe idan Allah ya kai mu?
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ni jawabina ya ƙunshi yabon Allah ne da gode masa, wanda shi ya kawo mu wannan gaba ta a ce gwamnati ta zo ta yi shekara 4 da wacce za ta gabata ɗin nan ta sake yin shekara 4, shekara 8. Yanzu kuma ana ganin gobe kawai za a yi wato miƙawa da karɓa a gaba ta jagorancin wannan ƙasa tamu mai albarka ta Najeriya. Da wannan magana ta ƙunshi dukkanmu 'yan Najeriya, mu yi wa Allah Maɗaukakin Sarki yabo da godiya, domin ka ƙyafta ido kawai ka rufe sai Allah ya yarda. To a ce mun biyo wannan irin fage mai faɗi wanda ya ƙunshi harkar dambarwar samun jagoranci. To kamar yadda ka faɗa, ni abin da na kira ga al'umma gaba ɗaya shine, ya bayin Allah, gaba ɗaya mu maza da mata, yara da manya, masu madafar mulki da talakawa, attajirai da fakirai, mu taru kaf mu roƙi Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa a yi wannan zaɓen lami lafiya, a kammala lami lafiya, kuma a bayar da kyakkyawan sakamako lami lafiya, ba zagi, ba duka, ba zubar da jini, wanda abin ya ma daidai, wanda shi ya fi yawa, wanda yake da ƙorafi kuma ya bi ta hanyar shari'a. To sai Allah ya tattara addu'o'in nan namu gaba ɗaya, a gani na sai ya karɓa. Aka gama wa'annan abubuwan lafiya, gashi muna sa rai kuma gobe a miƙa lafiya. To wannan godiya ta ga Ubangiji, banda shi ba wanda ya mana wannan. Kuma kusa da nesa kowa ya ga haka kuma ya shaida. Hatta ƙasashen duniya wanda ake ganin su a matsayi na ƙarfin tattalin arziki da yawan jama'a da waye, sun yi ta aiko da saƙonnin cewa su dai a ganin su an daɗe ba a samu tsararren zaɓe mai nagarta da inganci irin zaɓen wannan karo a Najeriya ba. Suka yi ta aiko da fatan alheri, wasu su kuma suna ta zuwa suna sassauka don taya sabuwar gwamnati fara aiki da taya kuma gwamnatin da ta kammala murnar ajiyewa lami lafiya. To dangane da wannan alheri da na faɗa, to ina taya jagoran gwamnatin da ta kammala, kamar yadda na saba faɗa, General Muhammadu Buhari, murna, musamman yadda na ga sun ta nunnuna ayyuka da sauransu, da kuma haɗin kai da na gani tsakanin mai shigowa da mai tafiya ɗin. To ina masa addu'a alheri. Sannan shi kuma sabon shugaba wanda Allah ya sanya wa 'yan Najeriya amincewa da shi, muka zaɓe shi da ƙuri'u masu rinjaye. To Shi kuma Allah ya sa ya karɓa lami lafiya, kamar yadda kuma muke kyautata masa zato dukkan Najeriya ya yi la'akari da 'yan Najeriya gaba ɗaya bisa ga furuci da ya fito a bakin mai gabata da shi mai zuwa cewa za a kamo hannun dukkan 'yan Najeriya mu haɗu, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe da addu'ar roƙon Allah ya taimake mu a ciyar da ƙasar gaba a fagen zaman lafiya, fagen tattalin arziki, fagen amincewa da juna, fagen juriyar aiki na kowa ya ba da tasa gudunmawar a ga Najeriya ta ci gaba ba tare da nuna bambance-bambance na abin da yake tsakanin mutane da juna, wato gaba ko baya, dama ko hagu ba. Za mu yi don Allah. To wannan gaba ɗaya na taya wa'annan shugabanni murna, na taya mu 'yan Najeriya murna, ina godiya da muka haɗu muka yi addu'a, ina kuma daɗa yaban Allah da ya karɓa mana. Don haka abinda zan ɗan tofa shine shi shugaba mai shigowa to ya riƙe abokin aikinsa, shi abokin aikin ya riƙe shugaban, tsakanin shugaba da mataimaki. Mu ɗauko gidan gwamnatin masu zartarwa su haɗa kai gaba ɗaya don ciyar da Najeriya gaba a fagen alheri. Mu ɗauko kuma dukkan majalisu na dokoki da na dattijai da na gwamnoni da na ƙananan hukumomi in ma lokacinsu ya zo, gaba ɗaya da manufar gina wannan ƙasa da lafiya da zaman lafiya da kawar da damuwoyi. Muna masu roƙon Allah da tawali'u a gare shi. Sannan mu talakawa gaba ɗaya mu yadda za mu mai da hankali wajen aiki da gaskiya da riƙon amana da son juna da cika alkawari. Kar wani ya ɗauka cewa Najeriyar aikin shugaba da mataimaki ne ko 'yan majalisu ko gwamnoni. A'a, duk mu ji a jikinmu cewa aikin namu ne duka. Kowa a daidai inda yake zai je ya yi aiki don Allah ya ɗaga wannan ƙasa tamu mu cimma ga tudun mun tsira. Sannan shugaba mai shiga da mu 'yan Najeriya duka, to na ba da shawarar duk yanda za su iya sassauci ga talakawa da muka ce mun ji mun gani tsakaninmu da Allah, muna son mu zaɓi shugabancin da muke kyautata wa zatansa da tsoron Allah da gaskiya da riƙon amana. Kasu manta wannan, su yi iyakacin ƙarfinsu. Sa'ilin nan wani labarai na farin ciki da muka yi ta ji, an samu rijiyoyin mai sababbi, misali a ce a Nasarawa, a Filato, a Borno, a gurare daban-daban ga na da. To 'yan Najeriya duka yanzu jikinmu na ba mu cewa tunda hatta manyan 'yan kasuwar ƙasarmu sun yi matatar mai, wasu na yunkurin bayyana nasu, wasu sun bayyana, ƙasashen duniya duk sun taya mu murna. To kaga muna sa rai za mu samu sassauci na mai, mu samu damar tafiya akan hanyoyi tsararru. Burin gwamnati na cewa za ta gyara hanyoyi, za ta yi mana hanyoyin jirgin ƙasa, sufuri ya sauƙi. To duk mun sa rai da wannan. To kamar yadda ne magana, akwai aikin shugabannin, akwai wayanda na talakawa, akwai ma'aikatan da suke fagen aiki a wajen gwamnati. Don Allah mu tare mu tsare gaskiya, mu cika alkawari don mu cimma wannan buri. Sannan duk wannan abin da za mu yi, Zai yi nasara ne insha Allah in mun yarda za a yi karatu. Kada a koma da hannun agogo baya a yi ta cece kuce tsakanin jami'o'i da gidan gwamnati a matakan ilimi daban-daban, da masu karantarwar da masu 'ya'ya da za su 'ya'yansu suke son wannan tarbiyya, sun ce muke son kyakkyawar tarbiyyar nan, to kowa nasa aikin ya yi. Kar a tsaya a yi cece kuce, domin ƙasar da ta samu rauni a ilimi, to komai ma ya zama balle kaza ma. To mu haɗa kai. Sannan kuma wato daga ƙarshe mu taru don mai taiwa gwamnatin addu'a alheri, don ƙasar ta zauna lafiya da shugabannin da mu duk lafiyar ta mamaye mu, sai mu samu damar karatu. Sannan a sani da ruwan ciki ake jan na rijiya. Gwamnati ta mai da hankali da ƙarfafa noma da kiwo, saboda wanda bai ci abinci ba, bai sha abin sha ba, bai samu ruwa, bai samu abin nan, to in ka ce masa zo ofis kai aiki a ɗaga a nuna, ba zai iya ba. Dan da ruwan ciki ake jan na rijiya. A ɗaurewa noma da kiwo gindi da haƙar ma'adanai, sannan tsaro ya yi kyau, kuma a karantar da mu tarihin ƙasarmu. Kar a bar mu kara zube kamar yadda abokan gabanmu daga waje suke so a kassara tarihi. Mu san daga ina muke, waye masoyinmu, waye mai neman kawo mana cikas daga waje. To tsaronmu ya yi kyau. Kada wani gwamna ko wani sarki ko wani shugaban ƙasa ko wani malami ko wani fasto ko waye ya ce zai yi wani abin da ƙasar nan za ta samu matsala. Mu taru mu sani duka abin namu ne gabaki ɗaya. Majiya ƙarfi matasa, wanda duk aka ɗauka ka ce kai ne soja, kai ne ɗan sanda, kai ne ɗan agaji, kai ne civil defense, to kowa a bakin aikin nasa ya ji kamar ma shine shugaban ƙasa. Musamman mu musulmi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, dukkan kuma makiyaya ne, kowa kuma a gaban Allah za a tambaye shi a game da kiwon da ya. To mu tuna ranar lahira na zuwa, mai aikin alheri tun daga duniya, mu so ƙasar mu, mu so mutanen wajen, ya zama mu duk inda alheri ya fita to daga gare mu alheri ne. Kuma kan mu saki jiki, mu yadda da mai zuwa ya ziga sashin wa'yansunmu a kama hargitsi, don irin wannan hargitsin da lalacewar da faɗace-faɗace da cece kuce ya cinye wasu wane da wane da wance da wance. To idan mutum ya ga gemun wani na cin wuta, sai nemi ruwa a shafa wa nasa. Mai hankali da irin masu aikin cewa sun tsawo aikin sa kai su dinga ratsa mana ƙasa bayan an kama wayansu sun shigo da ƙwaya, wayansu ana kama su da makamai. To dan Allah da shugaban ƙasa da majalisunmu da gwamnoni da maluma da sauran jama'a, mu haɗa kai gaba ɗaya mu ba da gudunmawa don tsaron ƙasar nan, amma saboda Allah, don ba wanda zai iya wadatar da wani sai Allah. Su masu dukiyar ƙasa da mulkin ƙasa su saki dukiyar nan ta shiga hannun talakawa ma'aikata, sannan a ɗaurewa matasa gindi su yi karatu su yi aiki, sannan a daina yawo da baccin rana musamman ga matasa. Kuma ai suna da iyaye, ai suna da shugabanni, to a samu rukuni-rukuni na karantar da su, a fitar musu da kabilanci, a fitar musu da nuna bambance-bambance don bambancin addini ko yare ko kudu ko arewa ko gabar, don duk ƙasar in ta yi kyau ta mu ce duka. Sannan ina fata a ƙarfafa mas'ala ta yaɗa labarai da manya-manyan ƙasashen duniya suna yaƙar duniya gaba ɗaya ta hanyar sadarwa da labarai. To a sai na'urorin aiki, a sanya masu labaran su zama sun cancanta su yi labaran, su zama sun damu da ilimin ƙasar da bunƙasar ƙasar. Ba a yi amfani da gidan talabijin ko rediyo ko jarida ko mujalla ko yanar gizo a kawo wa ƙasa cikas ba. Wannan shine a takaicen takaitawa abinda nake kira Allah ya taimake mu. Kuma lalle abin nan za mu yi shi to sai da addu'a, don Allah ne mai cikakken ikon yin komai. Kuma dole sai mun yadda za mu yi haƙuri da junanmu, tun daga mai gida da iyalinsa, mai anguwa da talakawansa, dagaci da jama'arsa, hakimi da jama'arsa, sarki da jama'arsa, har gwamnoni da sauransu. Wallahi idan muka yi ƙasar nan, alama ta nuna albarka a Najeriya. Kamar yadda wani shugaban ƙasa na jiya taɓa faɗa, ya ce wato dukiya a Najeriya kamar ruwa ne a teku. To duk da haka kar mu sata, kar mu kassara dukiyar, kar mu lalace, amma fa mu ta addu'a, mu roƙi Allah. Kuma na roƙon Allah ya sa a yi rantsarwar lafiya, a karɓa lafiya, a cika alkawari, a kuma gyara zuciyoyin mutane, a gyara manhajar karantarwa a ƙasarmu. Kar a riƙa ce ga university can, ga university can, ai shekaru ba a ƙera ko keken hawa ba. Mu zamanto mu ne da motocinmu da jiragen samanmu da kayan tsaronmu da sauransu, muna ƙera shi da kanmu. Yan mutum ya ce zai ɗauki jika don tuwon ƙwalama, to basira ta kubuce masa. Amma mun yadda za mu yi aiki irin gurguzun matasan nan da Allah ya bamu, to insha Allahu mu kira matasan, a ba da haɗin kai ga iyaye da yayu da ƙanne, mu kuma mu kama hannun 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu na kusa da na nesa, mu ɗinke duk wata ɓaraka, mai aiki don Allah. Allah ya taimake mu, ya ba mu nasara a rantsarwar da gudanar da ci gaban siyasar mu ta yi kyau, karantarwar mu ta yi kyau, ayyukanmu a ofis ya yi kyau, hulɗar mu ta yi kyau, a wato inganta kasuwoyi da gonaki da gyaran hanyoyi. Kuma ina ƙara murnar jin masu labarai suna ba da labari, in an ji da gyara a tantance, ana cewa Nigerian Airways an fara samun ko ɗaya ne ko biyu ko uku. To Allah ya kai yaro matsayin babba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadu wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
To, akan makalla, a taƙaice ɗan minti ɗaya nake so in ɗan ƙara. Kamar yadda na faɗa daga farko, na ce kai shugaba ne mai hangen nesa. Kamar kafin ma zaɓen ka riga tukun ka hango mana, tauraruwanka ta riga ta hango, kuma haka abin ya zo ya kasance. Kamar Bauchi ka riga ka hango, ka ce Bala Muhammad, kamar Kano ka ce Abba Gida Gida, kuma Allah ya zo ya tabbatar da wannan. To wannan kira kake da shi ko shawara kake so ka ba mu gwamnonin nan da yanzu Allah ya ba su mulki a hannunsu?
To, a takaicen takaitawa, ni ba hangowa na yi ba. Ni karatu nake yi na ayoyin Alkur'ani mai girma da hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallama. A cikin Alkur'anin Allah ya ce wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Annabi ka gaya wa al'ummar musulmi ku yi aiki mai kyau, Allah zai nuna ya ga aikin ku, ya daga darajar ku, ya bunƙasa ku. Sannan maza Allah kuma sallallahu alaihi wasallam ya rawaito hadisin al-Qudsi da Allah yake cewa duniya ina ma hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha. Wallahi duk wanda ka ji na ce wane a zaɓe shi, ni aiki na hango nake cewa na ganin ina mazzato zai yi aiki mai kyau dan ga kaza ga kaza ga kaza. To kuma sai na tashi ban yi gaban kaina ba, sai na kira da 'yan jaridu da talakawa 'yan uwana da masu, sai na ce mu tare mu yi addu'a, mu roƙi mai cikakken iko Allah ya ba mu. To duk abin nan da ka gani wallahi Allah ne ya yi.
To mun gode mana, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka, mun gode
Amin.